أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي قال في حقه خالقه جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. وعلى آله وصحبه السادة الأعلام ورضوان الله تعالى عن أوليائه الكرام، لا سيما خاتمهم ومودهم مولانا أحمد التجاني الحسني رضي الله عنه وأرضاه عن سائر خلفائه ونوابه، لا سيما صاحب الفيضة الإبراهيمية رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Halarar shugaban wannan majalisa ta shura ta ɗariƙar Tijjaniya, halarar mataimakinsa, halarar manyan jagorori na wannan ɗariƙa, baki ɗayan ‘yan uwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana baiwa da haɗuwa a wannan waje mai albarka, jami'i da ya amsa sunan Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A shehin da Allah ya bashi matsayin da ba a ba wani waliyi ba, walaysat li aqdabin wala li mafatihim biha Allahu hassahu bi manin wa rahmatin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah akan wannan haɗuwa ta. Haɗuwa ce wadda a iya cewa sharri ne ya jawo ta, amma kuma ita alheri ce, tunda haɗuwar musulmi babbar alheri ne, babban alheri ne, amma asalin haɗuwar maganganun da suka fito a janibin manzo sallallahu alaihi wasallama wanda suka ƙunshi sakin baki da munana ladabi a haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallama, manzon da Allah kiran da ya da farko ga musulmi, kiran da ya ga farko ga mummunai a Qur'ani ita ce ayar ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Duk magana wadda za ta iya ɗaukan fuska biyu bai halatta a faɗa a haƙƙin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda abuwar haka shi har ya kawo wannan taron namu. Shi yasa taro ne, alheri ne babba, amma sharri ne ya jawo shi. Yanda Abu Tammam yake faɗa ne, qad yun'imullahu bil balwa wa in azmat wa yabtalillahu ba'ral qawmi bin ni'ami. Ƴan uwa masu girma, abu ne sananne abin da ya afku na daga yanda aka samu wani ya saki baki a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya tawar musulmi hankali, har aka samu wanda suka kai ƙorafi ga gwamnati cewa wannan ba abu ba ne wanda za a yi shiru a ƙyale, dole ne gwamnati ta ɗau mataki a kai. Wanda gwamna ya mai da maganar ga majalisar shura, majalisar shura ta duba maganganun masu ƙorafi a kai wanda sun kai har guda 8, amma a ciki wanda yake an kawo su tare da hujjojinsu guda 4 ne. Aka kafa kwamiti wanda zai duba, kwamitin ya tabbatar da haka cewa eh lalle akwai wannan ƙorafe-ƙorafen guda 4 da wanda suka kawo su sun kawo hujja a kai, wanda lalle suna ganin a tsaya a bincika wanda ya tare da wannan ƙorafe-ƙorafen. Akwai wani ƙorafin da ya zo da cewa ai shi wannan mutum bai aikata saɓo ba, bai aikata abin da ba daidai ba, ya yi daidai ne. Wannan ƙorafin bai zo da wata hujja a kai ba, ya zo da da'awa ne, kamar yadda sauran guda 4 wancan ma su ba su zo da hujja ba, da da'awa ne. A kwamitin nan da ya aiki, a ƙarshe aka sake kafa wani ƙaramin kwamiti na ya duba ya ga ya za a yi zauna da shi wannan wanda ake ƙara ko ake tuhuma don a tabbatar da shi ɗin ne ya faɗi maganar ko ba shi ba ne. Wanda aka yi wannan zaman, a wannan bawan Allah ya yi ta ƙoƙari ya kawo cewa ai yana da hujjoji. Ɗaya daga cikin, ko da yake gaskiyar lamari, zaman da aka yi a kansa ko ƙorafin da aka yi ma ba a kan yana da hujjoji ba, akan lafazin da ya amfani da shi ne a wajen faɗan magana, uslubi. Amma dai sai aka mai da maganar a ƙarshe cewa a dubi a gani to yana da hujjoji a kai. Wala Allah an bar ainihin matsayin cewa a duba a ga shi ne ya faɗa koko ba wai a nemi wani hujjoji a kai ba, don al'umma a iyaka ganinsu maganar katobara ce, ba magana ba ce ta a tsaya a nemi hujja. Amma dai sai ta zuwa da hujjoji wanda a nan a gurguje, tunda zama ne wanda bai kamata ya haura kwata ba. Maganar da zan a nan shi ne tahalili, wato analysis na wasu daga hujjojin da ya kawo, da hanyar da ya bi ya kawo, saboda a ciki sai ya zamo abin haushi akwai wata makida ba ƙarama ba. Saboda misali, littafi na farko da ya ɗaga ya ce yana da hujja a ciki, Kamalul Farahi was Surur na Shehu Ahmad Sukairij, cewa hujjarsa shine ai Sayyidi Ahmad Sukairij ya faɗa a farkon littafin cewa galibi labaran da ake kawowa ko wasu daga cikin labaran da ake kawowa a maulidi raunana ne ko ma maudu'ai. Shi yasa ashe kenan su kansu masu maulidin kenan abin da ya kunsa a cikin wannan cewa su ma masu maulidi sun yarda da haka. Abin da yake ta faɗa wa al'umma cewa daman ai tara mutane ake ana ta faɗa musu, in ji shi a bakinsa ba a bakina ba. Wannan Allah ba zan ƙarasa ba, tunda an ce a bakin wawa akan ji magana. To ina fata kada Allah ya sa in zamo wawa da za a ji irin wannan magana daga bakinsa. To ya faɗi cewa aya su masu maulidi dai suna tara mutane da faɗa musu zantuttuka ba tabbatattu ba. Na takaita ne don kan faɗi irin tasa ta wauta. Shine ya ci gaba ya da kawo littattafai, ya kawo masalan Imam al-Ghazali, cewa Imam al-Ghazali ma ya kore cewa an haifi annabi mahatuna. To tambayoyi a nan dangane da ilimin hadisi, Imam Ghazali ba malamin hadisi ba ne, malami ne a ilimai da yawa, malami ne na tauhidi, yana cikin gaggan wanda suka gara suka rairayo ƙaƙida a shari'a, yana cikin manyan wanda suka rubuta usulul fiqh. Ɗaya daga cikin littattafansa Mustasfa ɗaya ne daga gaggan littattafai guda huɗu na usulul fiqh. Yana cikin malamai na tasawufi, har ana cewa inda za a ce duniyar nan za a rasa kowane littafi sai Ihya Ulumuddin, to ana ganin ba abin da zai tozarta da shari'a. Amma dai duk da haka Gazali ba malamin hadisi ba ne, shi da kansa ya faɗa haka a farkon littafinsa Qanunu Tawi wa bira'ati fi ilmi hadisi buzzatu. A ka'idar ilimin hadisi, Iraki a alfiyarsa ta hadisi akwai baiti da ya kawo inda yake bayani akan garibul hadisi, lafuzza wanda suke garibai a hadisi. Ya kawo fa'ana bihi wala tahur bizanni wala tuqallid ghayra ahli al-fanni. Baitin da Jalaluddin Suyudi ma ya ara ya sa a tasa alfiyar ta hadisi, cewa wajibi ne kai ɗalibin hadisi in za ka yi magana akan hadisi ka koma ga gaggan malamai na hadisi, magana da suka faɗa ita za ka faɗa. Malamin tafsiri ba lalle ya zama malamin hadisi, malamin tauhidi ba lalle ya zama malamin hadisi ba, malamin fiqh ba lalle ya zama malamin hadisi ba. Amma a nan shi manufarsa, tunda muna ganin muna da dangantaka da sufaye, to shi yasa bara ya ci mu daga gida, bara ya kawo magana ta wani babba a cikin sufaye ya nuna cewa ai shi ma ya goyi bayansa. To in magana Gazali a nan gaskiya ne, mun yadda, amma shi a sauran maganganun na Gazali ya yadda da su, ya yadda da aqida ash'ariyya, ya yadda da tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yadda da istigasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yadda da tsari na tasawufi wanda shi Gazali duk akan wannan yake.
In ya ce bai yarda da su ba, to me zai sa wannan magana ce har zai kawo a matsayin hujja? Wannan akwai babban ayar tambaya. Ba za ka dawo takarda guda ɗaya ba, a wani ɓangaren an rubuta kana bin bashi, a wani ɓangaren an rubuta ana bin ka bashi. Ka ce, wai kana magana da hankali, kana magana da masu hankali, inda aka ce kana bin bashi gaskiya ne, amma inda aka ce ana bin ka bashi wannan ba gaskiya ba ne. A haba da Allah, ko dai ka yadda takardar nan ko ina gaskiya ce, ko kuma ka yadda cewa ba gaskiya ba ce. Shi yasa mun ji za mu yadda da magana cewa Gazali ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi mahtunan ba. Amma shi ya yadda da sauran maganganun Gazali ko bai yadda ba? Haka nan masalan ya kawo maganar Haisami, Ibn Hajar al-Haisami, malamin da yake littattafan da ya na Maulidi wajen guda uku ne. Ɗaya daga cikin babban shine wanda ya sa an-ni'matul kubra alal alami, ni'ima babba ga halitta. Littafi ne na Maulidi, ya faɗi falalan Maulidi, ya faɗi yin Maulidi, ya faɗi hukuncin yin Maulidi. To yanzu ka kawo maganar Haisami a game da cewa yana ganin zancen da ya fi rinjaye shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haife shi ba hatunan ba, ka yadda da maganarsa ta cewa ai maulidi? Ka yadda da maganarsa ta cewa ai tawassuli? Ka yadda da maganarsa ta cewa ai istigasa? Ka yadda da maganarsa ta cewa Ibn Taymiyyah baki ɗaya batacce ne? Tunda Ibn Hajar al-Haisami littafi yayi musamman akan bayanin bannace-bannacen Ibn Taymiyyah. To inda ka yadda da wannan maganar anan, wajibi ka dawo ka yadda da ɗaya maganar ko? Kai ya zamo kai magana in ta zamo alaika ba za ka yadda da ita ba, sai ka ce a kawo hujja. In ta zamo kuma laka, to sannan ne fa kowa ya faɗa ma ta zamo hujja. Haka nan ya kawo maganar Ibn Abidin a Raddul Muhtar. Ibn Abidin ɗaya ne daga gaggan malamai da aka yi a ƙarni na 13, a birnin Dimishka aka yi shi. Hanafiyi ne, ma'ana yana bin masabar Abu Hanifa. Ya yi wannan littafin Raddul Muhtar, Hashiyar Durrul Muhtar, akan fiqhun Hanafiyawa. A ciki akwai inda ya kawo cewa shi a fahimtarsa zancen da ya fi inganci shine cewa manzon Allah ba a haife shi ba hatunan ba. Amma kada mu mance, Ibn Abidin ɗin nan shi ma yayi maulidi, yayi littattafai na maulidi, yayi istigasa, ya yarda da istigasa, ya yarda da tawassuli. To da Allah anan zaka ce ka yarda da maganarsa, a can ɓangaren ka ce baka yarda da maganarsa ba. To duk irin wannan wasu maganganu ne da ya kamata a ce an ba da dama an masa tambayoyi ya amsa a kai. Ba ka ce za ka limsa mutane a ce kai kuma wai ka ai ma ilzami ba. Daga nan ne ya zamo yanda aka tafi da taron ba hanya ce ta ilimi ba, gaskiyar lamari. Idan muka dawo ga maganar hadisi mauru'i, hadisi ba da hadisi ra'ifi ne yake mauru'i ba. Akwai hadisi mauru'a ra'ifi iri-iri daban-daban. Iraki yana faɗa alfiyarsa ta hadisi wa addahul bustiyu fi ma aw'a li 46 nau'a, cewa hadisi ra'ifi ya kawo wajen nau'i 46, wanda kuma suna da nasu sunan amma mauru'i daban, mauru'i daban. Hadisin da yake mauru'i shine wanda a cikin isnadinsa aka samu maƙaryaci, wanda an tabbatar yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Dan an samu wanda yake da suka a kansa amma ba ta wannan matsayin ba, ba ta cewa yayi wa manzon Allah ƙarya ba, ba mauru'i bane. Tun a farko farkon littattafai na usulul hadis ana faɗan wannan, wal kazibul muhtalaqul masnu'u ala nabi fa zalikal mawru'u. Wanda hadisi mawru'i, Suyudi yake faɗa alfiyarsa cewa shi mawru'i shine yafi kowanne lalacewa a nau'o'in hadisi, wanda har malaman hadisi yanda Iraki yake faɗa suke faɗa cewa ba daidai bane a kawo hadisi mawru'i ga duk wanda yake ya sani, sai dai tare da bayani.
Wa kaifa kana lam yujizu zikrahu liman alim ma lam yubayyin amrahu. To wannan kenan. An daɗe ana littattafai akan hadisai mawdu'ai. Amma magana guda a nan a taƙaice a gurguje. Akan samu wannan yayi littafi ya ce hadisi mawdu'i ne. Misali, Ibn al-Jauzi, malami babba mai littattafai da yawa, wanda ya wafati 597, ya yi littafi al-Mawru'atul Kubra, wanda ya kawo hadisai da yake ganin mawdu'ai ne, amma daga baya malamai da yawa suka ce a cikin hadisan nan da ya kawo akwai wanda ba mawdu'ai ba. Kamar Suyuɗi yake faɗa alfiyarsa ta hadisi cewa yana daga abin mamaki na Ibn Jauzi cewa akwai hadisi ma na Sahihu Muslim da ya lissafa shi a cikin mawdu'ai. Wa min garibi ma tarahu fa'alami fihi hadisan min sahihi Muslimi. Ibn Hajar al-Asqalani, wanda a yau ya zame kamar alaƙaƙai ga irin wannan jama'a, saboda a yau inda za ka yi magana akan hadisi ko kai waye sai ka koma ga Ibn Hajar al-Asqalani, saboda ko wajen tarihin waɗanda suka zo a isnadin hadisi ko hukunci a kansu cewa waɗanda za a karɓi ruwayar su ne ko wanda ba za a karɓa ba. Tunda littattafan da ya na tarihi marwaita hadisi in aka gwama sun kai wajen mujalladi 50 daban-daban, ga wanda ya akan sahabbai al-isaba, da wanda ya tahzibu tahzib, taqribu tahzib, lisanul mizan da sauransu. Ko kai waye a yau za ka yi ɗalibta a hadisi dole sai ka haɗa da littattafan Ibn Hajar. Amma kuma su abin da yake ba su haushi game da shi shine ash'ari ne shafi'i, ash'ari ne shafi'i, yana bin masabar ash'ariyawa. Shi yasa da ya zama bayan da za su yi da shi littafin Fathul Bari da sharhin Sahihul Bukhari, sai suka samu ɗaya daga cikin malamansu shine wa Ibn Baz, ya bi shi ya ce wai ya bara ya fidda aƙidin ash'ariyawa saboda aƙidu ne ba daidai ba. Bugun yana nan wanda aka buga Fathul Bari tare da ta'alikan shi Ibn Baz, wai dan a fidda aƙidojin ash'ariyawa. To bayan da za a yi dole inda za a tafiya sai an yi da Fathul Bari. To abin da nake so in ce a nan, Ibn Hajar al-Asqalani daga littafin nan na Mawru'at na Ibn al-Jawzi sai da ya damo hadisai guda 20 da wani abu na Musnad Ahmad, wanda shi Ibn al-Jawzi ya ce mawru'ai ne, amma shi Ibn Hajar ya ce ko ɗaya a cikin su ma akwai waɗanda suke hasanun ne, sun kai matsayin a ce hasanu. Shi yasa dan wani ya ce hadisi mawru'i ne magana bata ƙare ba. A ilimce za a zo a bincika a ga hukuncin nasa daidai ne ko ba daidai ba. Jalaluddin Suyuti bayan wannan 20 da wani abu sai da ya sake fidda wasu 14 daga mawru'at da Ibn Jauzi wanda suke a cikin Musnad Ahmad, wanda ya ce tabbas hadisan nan ba mawru'ai ba ne. Ba ɗaya shi Ibn Hajar ya littafin Al-Qaulul Musaddad. Al-Qaulul Musaddad. Shi kuma Suyuti bayan wannan 14 ya zo ya sake samo wasu hadisai 128 daga mawru'at na Ibn al-Jawzi, wanda ya kawo su daga sunanu ɗin nan guda huɗu: sunanu Abu Dawud, sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, da ya ce mawru'ai ne. Amma Suyudi ya ce in aka tsaya aka yi bincike na ilimi a kansu ba mawru'ai ba ne, ba su kai matsayin ba su lalace wanda za a ce mawru'ai ba ne. Wasu tayi a ce ra'ifai ne, wasu tayi a ce kyawawa ne ma, sun wuce matsayin rarrauna ma sun kai matsayin a ce hadisun hasan. Wanda yadda malaman hadisi suka sani ko yadda malaman usulul fiqh suka sani shine cewa shi ma hadisun hasan, hadisin da aka ce haza hadisun hasan, a iya kafa hujja da shi. Shi Abdullahi dan Fodiyo yana faɗa a Misbahur Rawi: wal husnu kasihati fil hujjati bi wa fi tafawutin fa ala rutabi. Shi yasa a nan a gurguje ƴan uwa, ba ƙaramar katobara aka yi a jawaban nan ba, Amma manufa ɗaya shine a soke maulidi. Dan dai abin da ya jawo ma har ya faɗi maganar, ai akan cewa ana tara mutane wajen maulidi ana faɗa musu maganganun da ba gaskiya ba. Shine ya jawo har ya faɗi wannan maganar, amma kuma sai gashi yana kafa hujja da littattafan masu maulidi. A'a, to wai malaman maulidin hujja ne ko kuwa? Ko a maganar da ta goyi bayan ka ne suke hujja, amma akan cewa ai maulidi ba hujja ba ne. A gane maganar doguwa ce, in aka tsaya janta sai a kai safiya. Tarihin yadda hadisi ya taho da yadda ake aiki da shi. Tun a zamanin sahabbai, Allah ya ƙara yadda gare su, akan samu bambanci tsakanin wannan sahabin da wannan sahabin akan yadda suke ɗaukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, a wata matsala mashhuriya, matsalar hadisin Fadimatu binti Qais, wadda ta ce mijinta ya aiko mata da takardar ya sake ta saki batti. Ya sake ta saki batti. Sai wakilin shi mijin baya nan, wakilinsa ya je ya kai mata abinci cewa to gashi tunda idda za a yi ga abincin da za a ɗan ringa ci zamanin idda. Sai ta ce dan wulaƙanci wannan zaka kawo min? Sai wakilin nasa, wakilin mijin nata ya ce da ita, wannan ma tausaya miki muka yi muka baki, amma in ba dan haka ba baki da wani haƙƙi a kanmu. Fadimatu binti Qais ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa masa. Sai ya faɗa mata ya ce eh gaskiya ne. Yadda wakilin mijin nan naki ya faɗa miki gaskiya ne, baki da wani haƙƙi a kansu. To wannan hadisin wanda yake Imam Muslim ya ruwaito shi, amma Sayyidina Umar gaba ɗaya da aka faɗa masa jingine shi bai aiki da shi ba. Me hujjarsa? Cewa ai Qur'ani ya zo da cewa askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala turaruhunna liturayyiqu alaihinna. Shi yasa shi yana ganin duk macen da aka sake dole a bata inda za ta yi idda, dole a bata abinci ma. Wanda akan wannan fahimta ta Sayyidina Umar a nan ko ijtihadi nasa akan haka Hanafiyawa suke. A wajen Hanafiyawa mace duk da aka sake ko da saki ba'ini ne, wajibi ne a bata, mijin da ya sake ta ya bata inda za ta zauna ta idda, wajibi ne ma kuma ya bata abinci har ta gama idda. A wannan kenan. Shi Sayyidina Umar yake cewa la nada'u kitaba rabbina liqawli imra'atin la nadari ahafizat am nasiyat. Wannan kenan. Amma wajen Malikawa su sun ce dole ne a bata wajen da za ta zauna ta idda, amma ba dole ne a ci da ita ba, sai dai in tana da ciki, saboda aiki da makomin wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yara'ana hamlahunna. Amma Shafi'awa da Hanabilawa su sun aiki da hadisin nan na Fadima. Shi yasa su a wajen su duk mace da aka saki saki batti ba dama. To a nan abin da nake so in nuna shine tun a zamanin sahabbai akan samu bambanci wajen fahimtar hadisi ko wajen aiki da shi, ko ya za a ɗauka in ya zamo yanda zahirin hadisi yake ya saba da zahirin Qur'ani. Sai da Umar yana ganin cewa ai sai a ƙyale hadisin matuƙar bai kai matsayin mutawatiri ba, wanda akan haka Hanafiyawa suke, ko kuma cewa yanda su suke faɗa idan maganar mata umu bihil balwa ne to dole sai ya zama hadisi mutawatir. A yanda Shehu Abdullahi dan Fodio yake faɗa, min zalika atiraru ahlil hanafi faqada tawaturin bizil balwa yafi. Qalu fa za aksuru naqiluhu li hajati lahu wasailuhu fa abdalu hadisa man masaliza wal bay'ani bil khiyari ishar. Ya ci gaba dai da faɗa. To a nan dai babban abin da nake so in nuna, dan wani malami ya ce shi hadisi bai ɗauka ba saboda wani dalili nasa, ba wai ya hukunta ta hadisin lalle ba za a ɗauka ba. Haka nan dan wani malami ya ce hadisin nan maudu'i ne, ba dole hadisin ya zama maudu'i ba. A ilimce abin da yake wajibi a dawo a bincika, a ga dalilan kowa, da wanda ya ce hadisin mauru'i ne da wanda ya ce ba mauru'i ba ne.
Haka nan wani ya ce wani hadisi ra'ifi ne, wani ya ce hadisin ba ra'ifi ba ne, dawowa ke a duba hukunta wato dalilan kowa. A wajen zaman na kawo masa misali cewa ai ga hadisin bai za ƙara a fa'ansu, wanda hadisin nan wasu gaggan malaman hadisi sun ce gaba ɗaya rarrauna ne. Yahya ibn Ma'in haka ya ce, Abu Hatim Razi haka ya ce, Abu Dawuda haka ya ce, Daraqutni haka ya ce. Duk wannan gaggan malaman hadisi, amma aka samu wasu guda biyu su ba suka ce hadisin nan ingantacce ne. Shi ne Muslim, Imam Muslim da Ibn Khuzaimah. Malamai da suka bincika suka ga maganar biyun nan ta fito a can huɗu. To a koyaushe da Allah komai tsayawa ake ai tahlilinsa. Wannan shine ilimi. Ba kawai a matsala dan kaga wani cikin malamai ya faɗi maganar da ta tace da yanda kai kake so ba, ka ce dole maganarsa ita ce gaskiya. A'a, a dawo a binciki ilimi. Ilimi ne yake fayyace komai. Ilimi ne yake fayyace komai. Ai wannan mutum ina ma a ce a gama taro littattafan a zo a yi muƙabala cikakkiya wadda za a ɗauka a watsa a duniya, a ga cewa hujjojin duk da ake ganin ana da su ba a da su, in dai za a koma ga ilimi. Kana cewa ba za a yi tawassuli ba, ka ce za ka kawo min magana Ibnu Abidina. Ibnu Abidina yana cikin gaggan masu tabbatar da tawassuli. Sai dai Yusuf Nabhani a littafinsa babba Jawahirul Bihar fi Fara'il Nabiyil Muhtar, gurare daban-daban da ya kawo magana Ibnu Abidin. Haka nan a littafinsa Shawahidul Haqqi fil Istighasati bi Sayyidil Halqi. To duk a nan inda maganarsa ta zo bata zama hujja ba, sai a wani waje ɗaya da kake ganin ta taimaka wa manufarka, a nan ne magana take hujja. Haba, ya kamata a yi wa ilimi adalci. Babban abin da muke buƙata, a yi wa ilimi adalci. A tsaya a karanta ilimin hadisin hakikanin karantawa, amma ba a ringa mai da ilimin hadisin hanya ta a zagi wasu ko a kushe wasu ba, a ringa takama da cewa ai akan hadisi ake, ai ana riko ne da suna, suna da hujja. Ana da hujja, ba abin da muke da ba mu da hujja. Ba abin da muke da ba mu da hujja, duk abin da muke muna yi bisa hujja ne. Allah da abin da aka faɗa annabi kul hazi sabili adu ila Allah ala basiratin, nad'u ila Allah ala basiratin, muna kira ne zuwa ga Allah bisa basira. Shi yasa wanda kuma yake ganin ba haka ba, to ba tara mutane zai wajensa ba, a tara mutane kowa da kowa ya zo mu zauna da shi, a ga me zai faɗa. Ba ya zo da littattafai 20 ko 30 ba, ya zo da littafi miliyan. Zan zauna ba littafi, amma ba inda za shi. Allah ya gyara.